العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Lahadi, daren Litinin 28 da watan Zulhijja, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 41, 47 afwan, wanda ya dace da 14 da watan 6 miladiya 2026 idan tarihi ya inganta. Kamar yadda aka saba a kowace rana ta Lahadi, daga sallar magariba zuwa sallar isha, muna gabatar da karatun littafin Risala ta al'imamu Abu Zaidin al-Qairawan alaihi rahmatullahi ta'ala a cikin wannan masallacin mai tarin alkhairi da albarka na Annur, wanda yake a wannan shiya, a wannan unguwa ta Maɓoyar Amare, a babban birnin jihar Tawa, a wannan ƙasa tamu ta Nijar. Wannan shi ke zamantowa darasi na 62 a jerin darussan karatun wannan littafi na Risala. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, ababen da muka gabatar na karatu da muka dace, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon aikatawa kuma ya ba mu ladarsa. Kurakurai a matsayinmu na ɗaliban ilimi, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta muna, ya cire su a zuciyar bayinsa, ya sanya mu wanye lafiya a duniya da alkiyama, ya sanya zunubanmu su zamanto ababen yafewa. Za mu tashi sabon babi bayan ka bayani akan abin da ya shafi aure. To kuma cikin ikon Allah subhanahu wa ta'ala, bayan aure kuma sai kasuwanci, bayan aure sai kasuwanci. Malam da ya liƙe littafin matsaltsalu da al'amurra na aure, sai ya zo wata gaba mai matuƙar mahimmanci a rayuwa, shi ne sai ce babun fil buyu'i wa ma shakalal buyu' ko wa ghairihi. Babi da ya zo yi muna karatu, ya ilmantar da mu, ya karantar da mu game da sha'anin kasuwanci, domin albuyu' jam'i ne na albai'u, ana nufin kasuwanci, wa ma shakalal buyu' da kuma abun da yake kawa da kasuwanci. Gabanin a fara samun institute masu formekin mutane ko a jami'a buɗe fakilte ko kuma ɓangaren karatun abun da ya shafi tattalin arziki da kuma kasuwanci da wacece, tuni shari'ar Annabi Muhammad ta wayar da mu game da abun da ya shafi kasuwanci. Shi ya sanya malam ya rubuta wannan babin, domin addini ne da ya dace da kowace al'umma da kuma kowane zamani. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya sanya mu wanye lafiya. Jama'a, idan aka ce albai'u a kasuwanci, to ana magana ne akan abun da ya shafi musanyar ababe tare da kuma muƙabil, ka ba da kuɗinka a baka kaya a lokacin, tare da yardarka da amincewarka da kuma yardar shi wanda zai sayar maka da kuma amincewarsa. Wannan ya sanya malami suka ce shi kasuwanci yana da sharuɗa guda uku, a rukunai guda uku. Kasuwanci yana da rukunai guda uku: akwai al'aqidu, akwai shi ne kuma alba'i. Al'aqid shine wanda suke kulla kasuwancin, da mai saye da mai sayarwa.
Wanda su wa'annan masu saye da sayar wannan akwai sharuɗan da aka shar'anta gabanin a fara zartar da kasuwanci tsakanin a sayar maka da ka saya ko ka sayar a saya. Daga cikin wa'annan sharuɗin akwai buƙatar ka zamanto wanda zai saya ko zai sayar ya iya tantance al'amurra, ya iya bambancewa. Misali, mutum ne yake da shago, sai aka aiko yaro shago, sai ya zo da jika 10, ma baya iya bambance wannan jaka ce ko jaka 10 ko jaka 5. To bai halitta ƙulla kasuwanci tsakanin ka da shi saboda babu tamyizi. Ko kuma a'a, sai a bar yaro ƙarami ya duba an je sallah, sai ka zo sai ka ce za ka sai kaya a gunsa, babu tamyizi a gunsa, ba za bai halitta a yi wannan kasuwanci. Ina fatar mun fahimta. Ta hanyar ko yarinta ko kuma hauka, mahaukacin da bai iya bambance kaya ko kuɗi, kaga ba zai halitta ba ka ce ka zo ka iske mahaukaci yana tsaye da kuɗinsa, ka amshi jika 10 sa ka sayar masa da kaya, bai halitta. Akwai buƙatar ya kasance akwai hankali tare da shi, sannan kuma ya zamanto balma ana so ya zamanto mukallaf, akwai takalif, shari'a ta hau kansa, ya yi wa yanda ya mallaki hankalin kansa da in an sayar masa cikin yardar kansa ne. Kana kuma akwai musulunci. Shi musulunci sharaɗi ne wajen inda ya shafi abin da ya shafi sayar da littafi alƙur'ani. Bai halitta ka sayar da alƙur'ani wa wanda ba musulmi ba. Baya halitta ka sayar da bawa wanda yake musulmi ga wanda ba musulmi ba. Ina fatar mun fahimta. Dole sai ya kasance nan akwai buƙatar musulunta a cikin wannan wurin. Kana kuma akwai abu na gaba, kayan da za a yi kasuwanci da su, dole sai ya zamanto ga kayan, shi mai kayan ya ce ya sayar, ya yarda akan abun da ka taya, shi kuma ya ce ya saye akan kaza, kuma ka amince masa. To in aka samu wannan, an samu rukunin kasuwanci. Allah ya dace da mu. To sai malam da yake faƙihi ne, masanin fiƙihu ne, sai ya buɗe da cewa wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya halitta kasuwanci. Ashe kasuwanci halal ne, kasuwanci halal ne. Ko kun fahimta? Ba inda aka ce mutum ya zauna shi ana ci da shi. Bal ma shari'a, ɗa namiji daga lokacin da ya balaga, to ciyarwa ta sauka akan iyayensa in har ya iya tafiya ya nemo abinci. Duk matashin da ya kai matashi, yaron da ya kai samari da zai iya ci da kansa har ya fara 'yan mata, to kuskure ne da ganganci ubansa ce zai ci da shi. Allah bai ɗora maka ba. Abin da aka ɗora maka, kula da shi kafin ya kai wannan matsayin. Yana kai wannan matsayin, to shari'a ta karantar ya je ya nemo da kansa. Amma ɗiya mace wajibi ne ka ciyar da ita har zuwa lokacin da mijin aure ya fito mata, ko har zuwa lokacin da aka aurar da ita ka kai ta ɗakin mijinta. Daga lokacin ciyarwa ta sauka a kanka. Amma matsayinka na uba, ɗanka samari yana balaga, zancen a fidda masa kwano, zancen a yi layya a ce a hidda masa soyan sallah, duk wannan rashin kunya ne. A bar shi ya sai ragonsa ya yi layya da kansa, ya samu lada da nama da kansa. Ko kun fahimta? Muna lailaita yara ƙwarai daga sai malam drama ba ka ba ne. Gwara a zaburar da matasa su tashi zuwa neman kuɗi da kansu. Wallahi za ka ga ai inda mutane suna nema da kansu, wata gadarar wallahi kwanci mutum ya malam Jibril ba zai yi ba. Da irin sun san irin wahalar da ake yi, wallahi wani abu, wani ɗinki ko ka maka ake, sai dai ka sai da shi ka juya da kuɗin sa. Wallahi ba haka ba ne. Wata sallar ko an baka, sai dai ka sayar da ita ka je zuwa kasuwanci. Wani mashin sai dai ka sayar da shi ka je zuwa kasuwanci, saboda ka dogara da kanka. Malam, ka dogara da kanka yafi ka dogara da wani. Kuma duk wanda ka dogara da shi in ba Allah ba ne, mai gushewa ne. Wallahi alazim gushewa yake. Shi yasa babban al'amari ka iya hada-hada. Kuskure ne a bar yaro wai shi karatun boko kadai, wannan sakarci ne malam. Wallahi nadama za ku yi. Allah, duk wanda ya bai koya wa ɗansa kasuwanci ba, ya bar yaro da boko kadai, to zai nadama nan gaba in Allah ya yarda, ko kuma ɗan zai zargi uban in ya girma. To sai malam ya buɗe aya, Allah ya ce wa ahallallahu al-bai'a. Ubangiji ya halitta yin kasuwanci. Kasuwanci halal ne, dama al-aslu fil ashiya'i al-ibaha, halal ne yin kasuwanci. Ba dole ba ne, ba ce wajibi ba kowa sai yayi, a'a, an halitta.
Sai ce kuma wa harramar riba, Ubangiji ya haranta yin riba. Miye riba? Riba wani nau'i ne na kasuwanci da ake yi wanda musulunci ya haranta, da tun can jahiliya akwai sa, wanda akwai tsarin riba kala biyu da musulunci ya bayani. Riba kala biyu ce, akwai ribal fadl kuma akwai riban nasi. Ribal fadl shine ka ƙara wa mutum, misali sai mutum ya zo rancen kuɗi a wajenka, sai ka ranta wa mutum jaka 100 misali, sai ka ce wane idan za ka mayar to za ka maido jaka 110. Wannan riba ce kuma haramun ne. Amma riban nasi'i kuma shine sayar da abu, ka saida mutum misalin abu, sai na saida maka salula, sai ka tafi da salar baka bani kuɗi ba, kuma ba bashi ba ne. Shi bashi daban yake, kasuwanci daban yake. Ko kuma a'a, sai ka zo ka misali mu ɗauki shinkafa, sai in amshi kuɗinka na shinkafa, ban baka shinkafar ba da tafi. Wannan abun akwai riba a cikinsa. Ƙa'ida yadan biyadin, kamar da za mu zo mu karanta, hannu da hannu ake yin kasuwanci. Sannan kuma yana ga cikin haɗarin musiba ta riba, annabin Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, riba na da ƙofa 70 da ‘yan kai. Musiba ta riba abuwa kirba kusan 70 da wani, sai ce mafi sauƙi ƙarancin ƙaramar ƙofa ta riba kamar mutum ya kwanta da mamar da ta haife sa, kamar mutum ya auri mahaifiyar da ta haife sa. Munin abun ƙaramar ƙofa ta riba shine wannan. Allah ya tsare mu. Kuma Allah yana cire albarka cikin duk duke da akwai riba cikin ta, ba ta albarka. Duk dukiya da akwai riba ba ta yin albarka. Kuma Allah ya yi bayan cewa alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Masu cin dukiyar riba in aka je kiyama sun tashi da cuta ta farfadiya, Allah ya kare mu. Sannan kuma idan mutum ya ji wa'azin riba bai tuwa ba, to kamar ya shelanta, yana shelanta wa Allah cewa Allah ni na gangata, na kai ka fito mu yaƙi da kai ne. Ubangi subhanahu wa ta'ala ya tsare mu da dukiyar riba. Malam ya buɗe wannan babin ne da aya saboda tabarruki, kamar da wasu suka ambata cewa don neman albarka ne. A malam ce wa kana ribal jahiliyyati fi duyuni imma an yaqdiyahu wa imma an yurabba lahu fi. Su ahlul jahiliya, ma'abuta da suka rayu jahiliya, aka ce al'ahlul jahiliya su ne rayuwar da aka yi kafin zawwar, kafin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gabanin aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duka wannan asarul jahili ne. To masu wani suka rayu a asarul jahili, riba su ta kasance a cikin adduyun, bashi. Musan bashi ko? Kasan bashi al'amari ne mai girma. Ba da bashi akwai falala, biyan bashi kuma akwai falala. A zo wajenka a nemi bashi, wannan falala ce. Sannan kuma a baka bashin ka biya, shi ba falala ce. Ina fatan mun fahimta. Da mutane sun san alkhairin da ke da kuwa cikin ba da bashi, da ba su yi wasa da shi ba. Amma kuma ba a ce ka ta ba da dukiyarka ba, ba a mayarwa. Duk wanda ka san in aka bashi ba a bai mayarwa, to kakka bashi bashin, kada ka ba da bashin. Eh, wannan shine musulunci, saboda haramun ne salwantar da dukiya. Allah ya haranta salwantar da dukiya. Akwai al'amura guda biyar, Malam Abdulrahman, musulunci yana kariye su, haramun ne taba su. Ko wani ya ƙoƙarin taba maka su, kaka yarda. Duk wanda ya ƙoƙarin ya taba maka abu guda biyar, kakka yarda, ka yaƙe sa. Da farin addininka, mutuncinka, rayuwarka, dukiyarka. Ina fatar mun fahimta. Da hankali. Kun ga addini ba a wasa da shi. Duk wanda zai taɓa maka addini sai da ƙarfin ka ya ƙare. Mutuncinka, duk wanda ya so ya taɓa mutuncinka, kaka yarda a taɓa maka mutuncinka. Hankalinka, duk wanda ya ƙoƙarin ya wawantar da hankali ko ya baka abin da zai gusar maka da hankali, ka yarda da shi. Sannan kuma dukiyarka da rayuwa, ba a wasa da wa'annan al'amura guda biyar. Su ake cewa ad-daruratul al-khams. Allah ya dace da mu. To su ahlul jahiliya sun kasance suna bayar da bashi ne cikin riba, su ta kasance a cikin bashi.
Ta yadda idan mutum ya zo karɓar bashi sai a ce da shi imma an taqdiyahu, za dama ana sa lokaci ne cewa wane ya amshi kaya kaza da farashi su kai kaza, ko kuma ya amshi a kuɗi kaza, ya ce zai maido lokaci kaza, ya karɓa rana kaza, ya ce zai mayar rana kaza. Misali, 1 da watan 6 ka karɓi kayan, sai ka ce 15 da watan 6 ko 30 da watan 6 za ka mayar. Idan 30 da watan 6 ta yi baka kawo ba, to sai ka zo wajen wanda ka karɓa kayan, sai ka ce to wani fa na iyayi na nemo abun da zan biya ka, amma Allah bai kaddara ba. Sai ya ce to idan kana son na jinkirta maka bashin, shine wata mai zauwa zaka ba da, zaka ƙara wani abu a kai. Wannan shi ake cewa riban nasi. Ina fatan mun fahimta. Wannan haramun ne, wannan haramun ne. Mun gane wannan ko? Allah ya tsare mu da ribal fadl, Allah ya tsare mu da wannan musiba ta ribar. Kuma wani yana jin ma daɗin ya ƙara, shi in zai baka kuɗi kawai zaka ƙaro masa, to haramun ne wannan ƙarin. Cin kuɗin riba haramun ne, musiba ce, Allah ya tsare mu. To suna cewa ko ka ƙara, wa imma an turba lahu fi, ko kuma ka biya wannan bashin duk inda zaka je ka nemo sa ka nemo, ko kuma a jinkirta maka, amma idan ka tashi turba a yurba lahu fihi, ka ƙara masa cikin abin da ya baka. Misali, sai Abdurrahman ya baka rancen jika 500 misali, sai ka ce za a biya ƙarshen watan nan, sai ƙarshen wata ya baka biya ba, sai ce to shikenan, yanzu tunda baka biya ba kuma lokacin da muka yi da kai ya bi, kaga da suna waje na zan juya da su zan samu riba. To wannan ribar kai ka je ka kawo kaza cikin abu da zan iya samuwa, ka kawo jika 600. To wannan abun riba ne, haramun ne, su haka suke yi. Amma da cewa minar riba fi ghairin nasi'ati, yana cikin riba wanda ba ta riban nasi'a ba. A riban nasi shi ne wanda muka ambata, riban nasi shi ne wanda muka ambata, ka ba da a ƙaro maka. Kuma yana cikin riba wanda ba riban nasi'i ba, bai'ul fiddati bil fiddati yadan bi yadin mutafadilan, shine a sayar da azurfa da azurfa, azurfa da azurfa, amma mutafadilan da fifiku. Misali, sai Malam Jibril ya zo da azurfa daga Saudiya, sai Malam Abdurrahman ya zo da azurfa daga Alger. Kuna fahimta? To sai Malam Jibril ce a ni azurfa ta daga Saudiya na to da ita, daka idan kana son azurfa ta zan baka garam 5, amma da sharɗin ka bani garam 7 naka. Wannan abun haramun ne, saboda duka azurfa tusawi azurfa, azurfa igal igal azurfa. Ina fatar mun fahimta. Kaga a nan ne za mu shigo bayanin truck jagwal, hukuncin jagwal a musulunci. Idan abu kala ɗaya ne to babu buƙatar mufadala, babu buƙatar fifiku.
Ko da darajar su ba guda ba ce.
Ana zan in daraja in abun guda ne, ai azurfa duk azurfa ce. Misali, sai a ce wannan yana da iPhone 11 ko kuma iPhone wacce ce ƙarshe set 17 ko? Ga wani mai iPhone 17, sai a ce ana son a ana buƙatar a canza, to babu buƙatar sai an ƙara wani abu, saboda duka matsayin su guda ɗaya ne, babu buƙatar mufadala. iPhone iPhone ce, to shikenan. Amma da an ta iPhone Samsung, to za a samu an samu mufadala kenan, saboda matsayin su ba ɗaya ba.
Akan misali, yana da frigo LG.
Na'am. Eh. Eh, a idan an samu bambancin mark to Aha.
Ba Mark ba. Yana da frigo LG
Eh.
tsohona.
Aha.
Ya taɓa aiki da shi.
Eh.
Sai ya kawo yana son sabo.
Eh, a wannan kuma wani abu wani kaya, wannan shi amti'a ce, kaya ne, sabon abu da tsohon abu kowa ya san kuɗin su ba ɗaya ba, nan labuda bil mufadala. Ma da yake cewa wa minar riba fi ghairi nasi'ati, yana da cikin ribar da ba ta nasi'a ba. Ribar nasi'i shine ka ba da a ƙaro maka, ko kuma ka jinkirta a ce ka ƙara wani abu. Misali, sai ka ba mutum bashin firigo, sai ku yi da shi ƙarshen wata zai bai jika 220, sai watan ya ce bai samu kuɗin ba, sai ka ce to wata na gaba 250 za ka bayar, ka yarda? Sai ce ya yarda. Wannan shine riban nasi, kuma haramun ne.
To malaki to bai'ul fiddati bil fidda, sayar da azurfa da azurfa, yadan biyadin, hannu da hannu, ka miƙa a miƙa maka, amma mutafadilan, tare da fifiko. Sai a ba da garam 5 can ko garam 30 nan, garam 35. Wa kazalika adh-dhahabu bil-dhahab, haka ma adh-dhahabu bil-dhahab, haka ma adh-dhahabu bil-dhahab. Wanda malamai suna cewa abun da ya shafi irin wannan kasuwancin na azurfa da zinariya, akwai buƙatar sharaɗi guda biyu wajibi a cika su. Na farin, almumathala, daidaito. In awo za a yi garam garam egal garam, mun gane ko, kilo egal kilo, ba zai ba a ka ba da kilo kaza. Misali shinkafa, misalin shinkafa, ko mu ɗauki misalin wake ko hatsi, sai mu ce a wannan hatsin na bana ne, wannan hatsin na bara ne. Kun gane? Sai ka zo da hatsinka na bara, kana son sabbin hatsi, wanne fi balar? Tsohi ko? Sai ka ce to bari in baka sabbin hatsi, ina buƙatar wancan iri ko kuma kamancin wannan, zan baka tiya biyu na sabi, ka bani tiya guda. Wannan haramun ne a musulunci, saboda hatsi yusawi hatsi. Ina ba mun fahimta, babu mufadala a nan. To mu ma ana buƙatar mumathala, daidaito. Abu na biyu, at-taqabud, shine karɓa, ayi hannu da hannu. Yana cikin kuskure da 'yan kasuwa suke yi shine ka amshi kuɗin mutum, ka je ka ƙare gandalinka cikin shago, sai ka ɗauko masa kaya. A ka'ida ta kasuwanci, idan mutum ya zo ya ce yana son abu kaza a wajenka, to zai riƙe kuɗinsa ne, sai ka ɗauko kayan. Wannan ne shine ya maka nawa ne, sai ka miƙa masa kayan, ya miƙa maka kuɗi, yadan biyadin, hannu da hannu. Amma sai ka sa kuɗinsa cikin ka aljihu. To wannan kuma wani nau'i na riba suna shigowa cikin wannan kasuwa, cikin wannan ɓangaren. Ba a buƙatar ka jinkirtawa, a yana baka kuɗinsa kana miƙa masa kayan. Shafshaf ka je ka riƙe sallan mai shashab, ka riƙe kuɗinka a hannu, kana sa nan ba yana dannawa, ka danna masa kuɗinsa. Shine ka'ida ta musulunci, shine yadan biyadin, hannu da hannu. Ina fatar mun fahimta. Na'am.
Akwai mai zuwa shago.
Eh.
Sai ya ce ma yana son abu kaza.
Eh.
Sai ka ce mai baka da shi.
Aha.
Sai ya ce ana samun shi nan da kwana 2 ko sati guda.
Eh.
Sai ka ce ana kawo suna gida, sai su kawo kuɗi.
Sai a kawo masa da kuɗinsa, sai kai koman da kuɗinsa, haramun ne. Kun gane tambayar? Misali, kada kake sai da kaya, sai mutum ya zo, mu ɗauki misalin tele, kana sai da TV ko wayar salula, sai na zo wajen ka Abdurrahman ce ina son salulan nan. Sai ka ce min to malam, salulan nan ba a kalarta, amma za a kawo ta. Sai na fidda kuɗi na baka, in an kawo ka kawo min, kai kuma sai ka tura kuɗin da na baka ka sayo kuma ka ci riba. Haramun ne, ba a wannan a musulunci. In kana son ka ci riba, sai dai ka fidda kuɗin aljuhunka kai, kuɗinka ba kuɗinsa ba, sai ka miƙa ka kai kuɗi, ka tura kuɗinka a so maka kayan, a turo maka, in ya zo sai ka sayar masa.
Ko da
Ko da amincewa sani, haramun ne, saboda akwai ƙwaruwa cikin al'amarin. Daidai yake walajin da mutum ya baka misali, sai na zo sayan firigo wajenka, a bani saƙon sayo firigo jika 250 misali, sai da zo sai ka ce to a yanzu malam ba da jika 200, ka cire nawa kenan? Jika 50. Yanzu wannan jika 50 ta waye? Kun gane? Kai ne aka aike ka soyo abu, Abdurrahman, aka aike ka so firigo wajen Malam Jamilu, sai na baka jika 250, na ce ka so min firigo wajen Malam Jamilu. Da ka je sayan firigon sai ya ce a Abdurrahman ne S Media ba da jika 200, sauran jika nawa? Ta waye? Eh, a ta wace ni za ka bi ba kayata. Eh, ta wanda ya ba da a so masa kayan ne. Mun baita. Idan kana son ga masa kyauta, sai da ka karɓi kuɗin gaba ɗaya, sai ka ce to Abdurrahman ga wannan a sharuwa. Haka ake yi, shine musulunci. Kun gane? Wallahi mu kiyaye, akwai matsala ƙwarai da gaske a cikin harkar kasuwanci. Mun gane wannan babin. Da haka idan mutum ya zo sayan kaya baka da shi. Na'am.
Akwai wanda zai zuwa dillali, wani dillali.
Eh. Eh.
Ko a ya san masu saye.
Eh.
Sai ka yi da wajen da shi, ka ce mai ka tai in kawo mini saye kaya kaso kaza, ni zan baka shi kaza, zan baka shi jika 200. Ka je duk wanda ka saida ka.
Za ka ba shi shi?
Kan jika 100. Sai saida jika 210.
Bai halitta, saboda asalin kayan ba nashi ba ne. Daga cikin shaɗin kasuwanci akwai mulkiya, eh, akwai mulkiya.
Ni mai kayan na amince.
Kayan ba nashi ba ne, dole sai kayan sun kasance nashi, shi ba nashi ba ne.
Duk duniyar gare ba da aka ci.
Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu. Kun gane? Misali, dillali ne za a ba tallar kare, sai a ce mai ta ya kawo miliyan 5, sai ya saida shi miliyan 7. Miliyan 2 kincin haramun ne ya ci su wallahi, ba nashi ba ne, saboda kayan ba nashi ba ne. Allah ya datar da mu. Haramun ci, kuskure ma ake, ba a haka nan a kasuwanci. In ka sayar zan baka kaza, shi ake yi, ko kuma zan fitar da kai da abin da kaga dama sai ka bashi, haka ake yi. Allah subhanahu wataala, saboda baka sai da abin da ba naka, shi ya sayar da abin da ba nashi ba ne, duk da izinin kare, amma bai halitta ba. Malike cewa illa mithlan bi mithlin yadan bi yadin, sai dai kwatankwaci da kwatankwaci, hannu da hannu. Wal fiddati bil zahabi riban illa yadan bi yadin. Malai ce a sai da abin nan zinari, azurfa da zinariya, ka ba da zinariya garam kaza, misali mutum ya ba da zinariya garam 40, sai a ba shi azurfa garam nawa? Garam 50. Zinariya garam 40, azurfa garam 40, garam 50. Malace to wannan akwai riba sai in an yi hannu da hannu. Abin da ya fi sauƙi shine kana da kaya kana son ka sai wani, hanya mafi sauƙi sai ka sayar da naka. Kun gane? Sallah kake da kake so ka yi jagwal, to sai ka sayar da nakan, ka sayar da naka kayan, sai ka saya, sai ka sayar, sai ka je ka so wancan da kake da buƙata. Wannan shine shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mun gane wannan karatun ko? Sai to malam zai wani bayani yanzu game da abin da ya shafi abinci. Game da abin da ya shafi abinci, idan aka samu nau'in abin sun bambanta, to ya halitta a samu tafawut. Misali, kai da kake da miliyan guda sefa, Malam Jabir na da miliyan guda sefa, amma karakan sabbin kuɗi, sefa sefa ce ko? To sai ka zo ka bashi miliyan kinka guda, sai baka jika 950. Dalilin mi? Saboda shi dashi sabbi ne. Wannan haramun ne, babu tafawuta a nan. Saboda me? Saboda duka jinsi guda ɗaya ne. Amma kaddara naira da sefa akwai tafawut, akwai fifiku, ya danganta daga valar kin kowace daga ciki. Naira da dolar akwai tafawut, amma dola da dolar ba sa yiwuwa a samu tafawut a ciki. Naira da naira bai yiwuwa a samu tafawut a ciki. Sefa da sefa bai yiwuwa a samu tafawut a ciki. In aka samu to kuma an samu riba a ciki. Ka gane? Sai ka zo da kuɗinka jika 50, jika 100 banki, sai ka ce a baka sabbi karakan, sai a ce jika 45 za a baka. Wannan haramun ne, riba ce. Mun gane? To sai ma da ce wa ta'amu min al-hububi wal qutniyati wa shabihaha mimma yudakharu min qutin aw idamin la yajuzu al-jinsu minhu bi jinsin illa mithlan bi mithlin yadan bi yadin. Ma da ce abinci na daga abun da ke da ƙwaya. Me ya abincin da ke ƙwaya? Irin kamar hatsi, kamar dawa, kamar masara da makamantansu, irin su alkama da shinkafa. To suna ake cewa at-ta'amu min al-hubub, wanda suke da ɗiya ne gare su. Wal qutniya kuma, al qutniya nan ana nihin abin da suke da abin da yake, duk abin da yake yada, duk abin da yake yin yada. To bala ce wa shabiha, da kuma abin da yake kawa da su, da abin da yake yin kawa da su, irin abin da yake diya a ƙasa kenan ko. To yake cewa mimma yudakharu min qutin, na daga abin da ake taskacewa ajiye abinci da ake iya ajiye sa har zuwa wani lokaci, au idamin, ko kuma a'a ana hada shi, mahaɗi ne na ayi abinci, ayi miya da shi, irin kamar gishiri. Kaga ana hada gishiri ayi miya ko? To la yajuzu al-jinsu bil la yajuzu Aljinsu minhu bi jinsihi, bai halitta a fifitantar da sashen shi akan sashi. Misali, sai ka ba da manar shinkafa, sai a baka mai kilo 25, sai a baka kilo 20, to bai halitta. Ku gane? Shinkafa ce, ai shinkafa duka tusawi shinkafa ko? Shinkafa tusawi shinkafa. Duk da akwai bambancin kuɗin, amma in dai kalar abincin ɗaya ne, sunanta shinkafa, to bai halitta. Kun gane? Sai a ce a'a, wannan shinkafa 'yar kaza ce, wannan kuma 'yar kaza ce. Misali, sai mu ce wannan shinkafa mace ta gida, wacce kuma 'yar Brazil ce. To sai kake son ka ku samu a yi kasuwanci, a yi musanya a ciki. To sai ka ce to tun da taku 'yar gida ce, to za ka bani kilo 25, ni kuma zan baka kilo 20 ne ta Brazil. Ka yarda? Haramun ne wannan, duk da kuɗinsu ba ɗaya ba. In kana son sayan wancan, sai ka je ka kai taka kasuwar shinkafar, sai ka sayar da taka, sai ka riƙe kuɗinka a hannu, sai ka zo ka sayi wannan. Amma ka ba da shinkafa kuma a baka shinkafa irinta, sai dai daɗinsu ba ɗai ba, kuma a rage ma'auni, wannan riba ce, haramun ne. Hatsi da hatsi, ka gane? Sai a ce wannan hatsin masu manyan ido ne, wannan masu ƙananan ido ne, duk sunan su hatsi dai ko? Sai a ce to tunda wannan masu ƙananan ido ne, zan baka buhu na wannan mai kilo, mai sako, mai abun nan, kilo a 100, sai ka bani kilo 80 da 10 na waccan. Haramun ne. Kai naka kasuwan ƙaramin ka sayar, sai ka cika kuɗin ka je ka sayo wancan babban. Haka shine shari'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mun gane karatun ko? Wannan shine zaman lafiya a cikin al'umma. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Mala yake cewa wala yajuzu fihi ta'khirun, bi halitta kuma a jinkirta. Bi halitta idan aka zo ka kai buhunka na shinkafa, na kai buhuna na shinkafa, sai ka ce to ni nawa bai zo ba, shi na saman hanya, sai ka karɓi nawa, ka karɓi nawa ka riƙe, kuma na kai baka bani naka ba. To wannan mal ce bai halitta. Eh, bai halitta a jinkirta.
Malam, akwai wanda kaya na saman hanya.
Aha. Eh.
Ka tabbatar da sun kawo su.
Eh.
Amma ni mai saye.
Eh.
Sai ce ma a to ga kuɗi na ka riƙe ka.
Eh. Mutum ne ya yi odar kaya, ka zo shago sayan kaya, sai ka ce maka kayan suna saman hanya, sun baro Sokoto, suna saman hanya misali. Sai ka ce to ga kuɗi na, in su zaka sai a kai maka. To tambaya, idan kayan suka samu matsala a hanya, kayan wasu samu matsala
Na Me kaya?
nawa? Eh.
Me kaya?
To kaga akwai buƙatar nan, bai halitta ka riƙe kuɗin mutane. Riƙe kuɗinka, in aka ka zo ka saya. Riƙe kuɗinka, in aka kawo kaya ka zo ka saya. Akwai buƙatar yadan biyadan fa, hannu da hannu, ka ba da kuɗinka a miƙa maka kaya. Uthaymin alaihi rahmatullahi ta'ala yana ganin cewa riba ce mutum ya baka kuɗinsa, ka je cikin shago sai ka ƙare yawo ko ka ƙare lisai ka ɗauko masa kaya. Ya ce riba ce. Ka ɗauko kayan ka zo ga ya tsaye, ka miƙa masa kayan, ya miƙa maka kuɗi, shi ke da an ƙare kasuwancin. Ina fatan mun fahimta. Shi yasa 'yan kasuwa sun fi kowa zama cikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi suke cewa na leƙa a aljanna, sai na ga mafiya yawan 'yan aljanna miskinne ne. Mafiya yawan 'yan aljanna miskinne ne. Ya ce kuma masu kuɗi su kuma Allah ya tsayar da su, ana ta musu hisabi. Ya ce na leƙa wuta, sai daga mafiya yawan 'yan wuta mata ne. Bai yiwa ka tara kuɗi a nan duniya kuma ka je kiyama ka wuce haka kai tsaye, sai ai maka hisabi malam. Duk dala ina ka samu kuma sai ina ka sanya. Shi yasa abin da yafi shine taka tsantsar. Innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat. Irin wa'annan al'amuran suna cikin al'umurun mushtabihat, sai ka nisance su. Me annabi ya ce gaba? Duk wanda ya nisance su, faqad istabara li dinihi wa irdihi, wa man taqa shubahat faqad istabara li dinihi wa irdihi. In kai taka tsantsar akan shubha, to ka kuɓutar da addininka da mutuncinka.
Daga sai ka ce wani eh haƙuri, riƙe kuɗinka, in sun zo ka zo ka ɗauka, shi kenan kawai. Mun gane ko? Allah ya datar da mu. Wallahu ta'ala alam. Malai ke cewa na'am.
Nan da aka yi magana yadan biyada.
Eh.
Misali mutum idan kun kai haka nan kasuwanci ya ƙare ya tabbata.
Eh, annabi cewa albayi'ani bil khiyari ma lam yatafarraqa. ‘Yan kasuwa da mai saye da mai sayarwa suna da zaɓi matuƙar ba su raba ba. Idan mutum ya zo sayan kaya a wajenka, ya duba kayan sun masa, eh sun masa, ba wani abu ya yi kayi kaya da su kaya abinta, ya miƙa maka kuɗi. To in har ba a sanya sharaɗi ba ya watse aka tahi, to in ya dawo bai halatta karɓi kayan ba. Amma zan tafi da kayan, in na gwada na ga ba sa yi zan dawo, kayan yarda eh to shikenan, wannan in ya tafi zai iya dawowa. Amma muddin ba a yi sharaɗi ba, idan ka siya kaya wajen mutum sai ka tafi ka dawo kuma bai yi ba, baka da damar ka maido shi. Ina ba ta mun fahimta. Albay'ani bil khiyari, a nan kake da zaɓi ka sa sharaɗinka, zan je na duba kwana nawa, na baka garantin shekara ɗaya, a shekara ɗaya in ya samu matsala ka maido sa, kwana 2 ka maido, amma babu wani sharaɗi. To wannan sai in ya ga dama ya karɓa, in ya ga dama ya maka karɓa maka ya kyauta, in bai ga dama kuma to ba ɗora masa ba. Na'am.
Bisa wannan ne kamar mutum shi kawo ma kaya ka sayi.
Eh.
Ba ka ƙare ciniki da shi ba.
Eh.
Ba cikin ciniki yaro mai saye ya saka. Ko misali yaro kai ka sayi.
Me saye? Eh.
Ka cikin ciniki mai kayan da ya kama ka sayi.
Eh.
Ba ka ƙare ciniki da shi ba.
Eh.
Ba cikin ciniki yaro ga mai saye ya saka. Shi kuma ya kai ciniki da shi sai san amma ba sai da ciniki ba.
Bai halitta ba. Ka sai da kayan da ba naka ba.
Yawancin.
Kayan wancan ne, sai ka ce to bari a kira shi zo sai da mai. Ai mu yi wannan magana muka ce idan mutum ya zo sayan kaya a wajenka baka da shi, baka da, to za ka je ne ka sayo da kuɗinka sai ka sayar ma wani. Amma idan har ya kuskure ya ba da kuɗinsa, to yanzu tashi ce.
To bai ba ka kuɗi ba, kai da kuɗin ka sayi.
Eh.
Bai ba kuɗi ba, kuɗin ka sayi, amma dai baka tsaye da ciniki da shi ba ko da kai ciniki da wancan ne aka sai.
Baka da incin sai da kayan da ba a tsaye da ciniki ba. Saboda har yanzu na mulki, in suka samu matsala na waye? Ina zuwa, idan suka samu matsala na waye? Nashi ne ko? To da shi ke da haƙƙin sai da kayansa. Wallahu ta'ala alam.
Aka makalla.
Aha.
Mutum na zo sayan firigo.
Eh.
Sai na faɗa mishi farashi. Ba amshi kuɗin shi ba.
Aha. Eh.
Na san kana da shi, sai na hidda kuɗi na sai na su na kawo.
Eh.
Sai na amshi kuɗin shi na sai kai tsaye.
Mutum ne zo sayan kaya wajen ka baka da shi, sai ka gaya mai farashi, sai ka tai wajen Malam Jabir sai ka so kayan da kuɗinka, sai ka zo ka sayar masa, ya halitta ka ci riba, wannan ya halitta, babu illa cikinsa.
Amma ka tai ka ɗauko ka kai mai.
A'a, ka sayo ne.
A ba a yi caga ba fa, a sayo.
Ka sayo.
Eh.
A wanda aka yi wannan, wannan na aka yi.
Eh. Caga. Eh, haramun ce caga.
Eh, a taya ɗauko sai a kawo mai saye, a amshi kuɗin kuma a hidda riba sai a taya mai.
Haramun ne. Duk ɗan kasuwan da
To aka makalla kuna da lamun cewa kana ka te.
shari'a ba ta ba da dama, saboda ba a yarda ka sai da kayan da ba naka ba ne.
Amma shi wancan kan mai bayani sai yana iya bar ma kuɗin, sai ka mai bayani ga yadda ka so ga tunda kuɗin shi ne, ya bar ma su.
Ai mun riga mun wannan nace ni na aiki Abdurrahman sayan fidi wajen Malam Jibril jika 250.
Na'am.
Da ya zo sai ya ce ai Ismedia ce, sai ya ce to shikenan ba da jika 200, ni kuma na bashi jika 250, jika 50 ta waye? A ga daga zai da mai irin wannan ne. Allah ya dacar da mu. Shi yasa wallahi sai an kiyaye harkar kasuwanci, akwai matsala ƙwarai da gaske a cikin ta.
Komai sai an
Malam, salamu alaikum.
Wa alaihi salam.
Idan ya kasance shagon da ake ba da sarin kaya, ana ba da shi jikka, ana ba da sarin abu sari jikka 200.
Eh. Eh. Eh.
Shagon kuma nake sai nake sarin kaya.
Eh.
Sai na je na saida shi jikka 250.
Eh.
To wannan 50 nawa ne ko na mai kayan ne?
Mutum ne yake aiki a shago, shago suna ba da sarin kaya, to sai kuma wani ya buƙaci kayan, sai a wajen shagon kenan, a wajen shagon sai ka je ka sayar masa jika 250, amma a shago jika 200 ake sayarwa sari, sai ka sayar shi a wajen shago jika 250, jika 50 na mai shagon ne.
Eh, a wajen shagon. Jikka 200
Na'am.
Kun gane?
Sosai. A shi to idan da gidan shi ne ya baka shi a sari jikka 200.
Idan ya baka in ya baka sari, ai sari kala biyu ne.
Na ka hiddo kuɗi ka saya yanzu, ko da wancan bai saye ba, yana ƙarƙashin ka ne, ko ya zama mallakin ka ne.
Na'am. Zama mallakin kafin ka saida shi.
Ko kuma a'a, an sayar maka shi ne a matsayin bashi, lokaci kaza za ka biya. To wannan lokacin yake halitta ka ci wannan ribar.
In wancan bai sai za ka maido mishi.
In
In wancan bai sai ba kiliyan za ka maido shi kuɗin da.
Eh, to in ko aka ci riba ko tashi ce.
Na.
Allah ya dacar da mu, Allah ya samu wani lahiya. Mali yake cewa wala yajuzu fihi ta'khirun, bi halitta a jinkirta. Wala yajuzu ta'amun bi ta'amin ila ajalin kana min jinsihi, bai halitta a yi musanyar abinci da abinci jinsi ɗaya kuma a ce ba shi har zuwa lokaci kaza. Misali, sai ka zo ka ɗauki buhun masara, ce ina da masara, jan masara ko wata masara dai irin kala haka dai masarar. To sai na zo wajen ka na ɗauki buhun masara, sai ka ɗauki buhun masara ta akan cewa za ka kawo min buhun masara taka mu yi musanya, amma duka kilo 50 50 ne, sai dai kuma ga nawa ka ɗauka babu naka. Malaci bai halitta, dole sai ka kawo naka na da ganawan. Akwai buƙatar mu lura kullum, akwai buƙatar at-taqayud, shine mi karɓa, ka miƙa ka karɓa ka karɓa, da shine kasuwanci ke tabbatuwa. In bashi za a yi, to wannan wani abu ne na daban, shi sunan shi bashi ba kasuwanci ba. Na sai kayan amma kuma kuɗi bashi zuwa lokaci kaza, rubutawa za a yi, shi wannan daban yake. Amma saye to dole ka miƙa mutum kuɗin shi.
Wannan zai bayani guda.
Na'am. Ehin.
Kamar yanzu mai shago, shi misali shi sha sayar da kaya jika ko jika 5 ko sai jika 5 in kai ka sayi.
Eh.
Amma ka ko nisan tsakanin kai mai gyara in ka zo kai sha shi rage ma jika ko 150.
Eh.
Amma kai mai abu mai siye na ko shi kai ne sha sai sama shi jika 5. Amma kai mai gyara in ka kai sha shi rage ma to wannan ka
Ai mun bayanin shi ko ɗai muka ce idan mutum ya zo sayan kaya wajenka, misali kana sai da abu wanda kuna da sanayya da mutum, in ya zo za ka iya rage masa, sai aka aiko sa ya sai kayan ba fa a kuɗinsa ba.
Ha?
To idan kana so, in ana son ya ci riba, ɗayan biyu za a yi: sai ya ajiye kuɗin wanda ya turo sa, sai ya sayi kayan da kuɗinsa, sai ya je ya saida ma wanda ya aiko, sai ya ci riba. Ko kuma a'a, ka amshi kuɗin da ake saidawa, wanda in wancan ya zo zai za ka sayar masa da wannan kayan a wannan farashin, in ka saida masa sai ka ce to ga wannan, kai kuma ka riƙe, na baka kyauta.
Malam ma.
Kun gane karatun?
Na'am.
To Allah ya dacar da mu, Allah ya samu wanye lahiya. Mu ƙara ko a tsaya haka da saboda rikici ke da ku cikin babin.
Tambaya malam.
Muna iya kwana a nan, sati mai zawa sai mu ɗora a kai. Allah subhanahu wa ta'ala ya dacar da mu. Abu da muka faɗa ya zama to gaskiya. Wa alaikum assalam.
Malam, mutum na ya zo ya sayi firigo mun kai ciniki da shi jika 180. Sai ce a shi wa aiko shi na.
Eh.
Sai ta ya faɗa mutum.
Eh.
Sai kile na ce min to ya amince ya sayi 180. Amma 170 zan ba.
Eh.
To a kana sai kuma na amince ni ce babu damuwa ya.
Ka rage mai, ka rage mai 20.
In kana son ya ci wannan gomar, ka amshi jika 180 kin da kuka yi magana wadda wancan ya bado mai kuɗin mai son kayan, in ka ba shi filigo sai ka ce to wani ga jika 10 ka sha ruwa. Haka ake yi. E, shi ne mutunci, shi ne musulunci kuma. Amma waccan jika 10 har ga Allah ta wancan bawa Allah ce, kuma in mutum ya ci ya ci haramun. Kai kuma ka taimaka akan sabon Allah, kuma Allah ya hana. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Ubangiji subhanahu wataala ya datar da mu. Abin da muka faɗa to gaskiya, Allah ya ba mu lada, kurakure Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. In an jima bayan sallar isha ne insha Allah akwai walima da za a gabatar ta auren ɗaya daga cikin abokanai, Malam Abdulrashid Isufu, wanda za a gabatar da ita a unguwar Wadata wajen gidan Ala Ture insha Allah yau kinnan bayan sallar isha ne insha Allah. Allah ya dace da mu, Allah ya ƙara wa rayuwar mu albarka, Allah ya ƙara wa dukiyar mu albarka, bukatunmu na alkhairi Allah ya biya muna, Allah ya sanya aljanna ce mu komar mu, Allah ya haɗa mu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdik, Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.